Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da yau, barka da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah yau za mu amsa tambayar wani da ya yi muna tambayoyi kusan guda uku zuwa huɗu haka. Insha Allah kowane za mu yi bidiyon su daban-daban daban-daban insha Allah yadda kowa zai gane. Abu na farko, bari in gani. Anya ba cikin nan ba ne. Yauwa, zan duba Sonar 8 ɗita sai in buɗe ta. Zan jira ta tayi loading ta gama. Dama tana ɗaukar ɗan lokaci kafin ta buɗe. Sai mu ɗan jira ta. To wai ya haka ko sai na koma buɗe ta? Shi yasa ni ba ma cika aiki ne da ita ba wallahi. Na fi yawan yin aiki da babbar ta Sonar 8.5 da Sonar Cakewalk, Sonar Platinum, sai Cakewalk by BandLab da sauransu. Kaga ko yanzu ta ƙi buɗewa, bari mu buɗe mai madadin ta tunda duk the something ne. Kuma daga baya za ka iya ganin ta buɗe. Yauwa. Kun ga wannan ita ce 8.5. Tunda waccan da ka yi min magana a kanta ba ta buɗe ba. Amma dai in ta buɗe zan nuna ma ita ma. Yanzu sai mu yi sabon project, new project, duk dai wanda aka yi ka sani. To abu na farko wanda za ka yi, za ka mai da wannan ƙasa, waɗannan sai ka goge su. Sai ka to ka shiga nan wurin nan. Wannan sai ka mai sai nan baya. Sai ka yi cancel. To ita wannan idan ka lura wannan ba ɗaya take da waccan ba. Ko in ce ma duk the something guda na. Amma wurin kunna tempo ɗinsu yana can ciki. Dan nan in ka duba wurin sa tempo ɗin na baka da wurin da za ka kunna shi kamar Sonar Platinum. Sai ka taho za ka shiga nan option. Sai ka jawo ka taho nan. Na yi kure, ba shi ba ne. Option, za ka to cikin nan layin ga na uku. Za ka gane shi nan shin project na an ka rubuta. Sai ka taɓa shi na tsakiya ɗin nan cikin wannan layin, mu koma baya. Option, cikin wannan layin za ka gane shi guda uku. To na tsakiya sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi ya buɗe, za ka mai da wannan nan. Nan yake hitowa sai ka taɓa wannan. To ka ga tempo nan shi ne wannan, sai ka kunna shi. Ka yi marking ɗin ne sai ka yi OK. Mu sake dawowa option, cikin layin nan na uku ka shiga nan. Zai taho ma nan haka zai zo. Sai ka shiga nan ka kunna shi ka yi mai maki sai ka yi OK. To kana kunnawa kana sakin stop za ka ji shi yana ƙara. Bari mu saki mu jiya.
Ka jiya ko? Za ka ji shi yana hita. To bari mu je mu kashe, sai mu dawo mu kunna mu jiya. Ka gani yanzu babu shi ko? Kuma in za a recording cikinta, dole sai ka shiga nan, ka taho nan. In za a recording ɗin abin ga me yake da suna voice na waƙa, sai ka to wannan na ƙasa shi ma sai ka kashe shi. Da in ba haka nan ba, ka san wani bi ana sa tempon kiɗa ba daidai ba, kuma wani wuri za ka ji tempon yana shigowa ana voice, to babu daɗi, sai dole za ka kashe shi. Eh lalle shine ake kunnawa waɗannan guda biyu, sai ka yi OK. Za ka ji ya fito. Sai wurin ɗauko kayayyaki dai ka sani ba irin na Sonar Platinum na ba, daban yake shi kuma. Shi kuma cikin layukan nan da a saman nan za ka duba shi. Bari mu gani to ina ma namu yake mu kuma. To yauwa, ni ba nan nake kunna shi ba, inda wannan ƴar kibiyar. Shi ina ma yake ko ya ɓace min shi. Yauwa, gashi nan. Kibiyan nan nan yake fitowa haka. Sai in taɓa wannan, to ga kibiyan nan wurin nan. Sai in to in ɗauko kayayyaki na na kiɗa, ga su nan. Battery, Hypersonic, Kontakt, Purity da Nexus. Duk dai ga su nan, su FL Studio da sauransu. Ga su nan, ba dai wasu kayayyaki na a cikin nan ba. Saboda ban yi installing ɗin kayayyaki waɗanda ake kiɗa da su ba, don ba ciki nake yin kiɗa ba. Ga dai su nan da sauransu, su shishan drama. Bari mu ɗauki Purity. Muna nan muna hira da To ga Purity mun ɗauko, sai mu taɓa piano mu jiya ta hau. To mun taɓa piano ba ta yi kuka ba. Dole za mu koma sai mun yi connecting ɗin ta ita ma. In za ka shiga shi ma option za ka koma shiga. Za ka nemi MIDI, ga shi nan wurin nan da sama. Sai ka taɓa, ga sunan piano ɗita nan ta hito, sai ka yi marking waɗannan guda uku, sai ka yi OK. To sai mu koma mu ɗauko, mu dawo da Purity ɗinmu, sai mu taɓa mu jiya. Amma ita kuma za ka je yawan wani bi kana kiɗa ta nema sliding. Dole sai ka koma kuma har yau waje cikin option ɗin nan. Za ka to nan audio, za ka shige shi. Idan ka shiga, za ka duba nan wajen nan, za ka gane shi irin lamba 2, lamba 6 da dai sauransu. To za ka mai sai lamba 4. Wannan na bayan gaba ɗaya ka jawo shi ya dawo baya, sai ka danna wannan kamar haka. Sai ka sa yes. Duk wasu abubuwa da ka sa yana sliding za su yi ma loading wurin ga. Sai yana gagewa, yana gamawa sai ka yi collapse ɗi ne, sai ka yi OK. To ko ka taɓa ka yi aiki za ka ji shi lahiya lau. Ba wata hayaniya, bai ma sliding da sauran wasu abubuwa. To haka ma in za ka ɗauko wasu nan nake yi in ɗauko su. To amma ita kuma waccan wadda bata buɗe ɗin nan ba, In za ka ɗaukowa ita kuma za ka diba shi kamar irin wannan plus ɗin, za ka gane shi da nan cikin layin nan sama yake. Kana taɓa shi zai fito ma nan tsakiyar hilin ga ɗan guntu haka hori. Za ka gane shi da irin ƴar kibiyan nan shi ma haka. To sai ka kama loading, kana ɗaukowa, kana ɗaukowa. Sannan kuma ko ta nan viewers ɗin gana shin ko instrumental ɗin ga instrumental shi ma nan ma kana ɗaukowa. Tun daga suna ai duk suna ko kamar inda waɗancan suke. To in ta wannan hanyar ka ɗauko, in kuma ta waccan, hanyoyin dai kala kala na. Amma waɗanda sun kai sauƙi suna ni gwada ma a nan. Kuma akwai waɗanda aka ɗaukowa ta nan. Su ma za ka zuba MIDI track na kiɗa kamar irin ko nawa haka su kamar haka. Sai ka dawo ka buɗe shi. Amma wannan yana da wuya sosai. Sai ka shiga nan. Za ka ɗauki purity guda kamar wancan purity da na ɗauka guda. In ina so in yi amfani da shi da waɗannan track track ɗin da na buɗe guda uku ko huɗu, sai in yi loading ɗinsu a nan. Ka gane? To yanzu wannan bidiyon in sha Allah a nan zai dakata, sai kuma bidiyo na gaba. Na gode, wassalam.